العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وهكذا، والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi, 14 ga watan Ramadan a shekara ta 1445, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 50 daidai cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam wa sajadu illa Iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 51, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Kuma wannan shine darasinmu na 11 ko na 10 daidai kai a cikin sura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya ce: ma ashhadtuhum, da ɗai ban shaida musu ba, khalqas samawati, halittar sammai, wal ardi, da ƙasa, wala khalqa anfusihim, haka nan ban shaida musu ba, kuma ban shawarce su ba, kuma ban nemi taimakon su ba a lokacin da zan halicce su su a karan kansu. Wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda, da dai ni ban kasance mai riƙar masu batarwa ba su zamo mataimaka. Abinda wannan ayar take nunawa, kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da halitta, ta yadda babu wanda ya taimaka masa, babu kuma wanda ya taya shi subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah ya ce: qul ud'ul ladina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min zahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Ubangiji madaukakin sarki ce: kul, ka ce da su, ud'ul ladina za'amtum, ku kirayi waɗanda kuke riya, min dunillahi, cewa su ababen bauta ne koma bayan Allah. Sai Allah ce: la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, ba su da mallaka ta daidai da ƙwayar zarra a sammai ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abu da suka taimaka wa Allah da shi a lokacin da zai halicci sammai ko ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah bai da mataimaki daga cikin su wanda ya taya shi halittar sammai ko ƙasa. To da haka wannan yake nuna Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya halicci sammai, shi kaɗai ne ya halicci ƙasa, kuma shi kaɗai ne ke mallakar sammai, shi kaɗai ne ke mallakar ƙasa. Abinda wannan yake nunawa, shi kaɗai ya wajaba halittar sammai da ƙasa su bautawa, domin shi kaɗai ya halicce su. Domin in dai Allah bai da abokin tarayya a halitta, to bai kamata ba kuma a sa masa abokin tarayya a wajen bauta. Yadda aka kaɗaita shi a babin rububiyya, shine halitta, to haka ya zama wajibi a kaɗaita shi a babin uluhiyya, shine bauta, da kuma babin al'asma'i wa sifat, sunayensa da kuma sifofinsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a wata ayar ya ce: wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Kace godiya ta tabbata ga Allah alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai da ɗa, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bai da abokin tarayya cikin mallaka. Wa.
Walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, kuma bai da wani mataimaki ko majibincin al'amari, subhanahu wata'ala. Wa kabbirhu takbira, ka girmama Allah matuƙar girmamawa. Al-imam Ibn Kasir ya ce abin da ayar take nufi shine anal mustaqillu bi khalqil ashiya'i kulliha. Ubangiji yana cewa ne shi shi kadai ya halicci dukkanin abubuwa baki ɗayansu, babu wanda ya taya shi kuma babu wanda ya taimake shi, ba kuma wanda ya bashi wata gudunmawa wajen yin haka. Sai ya ce wa mudabbiruha, kuma shi ke gudanarwa shi kadai, wa muqaddiruha, kuma shi yake kaddara komai shi kadai, wahdahu, ba shi da abokin tarayya. Laisa ma'i fi zalika sharikun wala wazir. Ubangiji yana nufin bai da abokin tarayya ko mataimaki, wala mushir, kuma bai da mai bashi shawara, haka nan wala nazir, kuma bai da kini, subhanahu wata'ala. To da haka wannan shine jigo daga cikin manya-manyan jigo na saƙon Alƙur'ani. Kamar yadda mun sha faɗa, duk abin da Ƙur'ani yake ƙoƙarin tabbatarwa shine kaɗaita Allah da bauta. Idan tarihi kaji an bayar na annabawa da ladan da Allah ya tanadar musu da muminai, duk dan a tabbatarwa da Allah kaɗaitakar bauta ne. Idan tarihi kaji an bayar na kafirai da azabar da Allah ya tanadar musu da uƙubar da zai musu, duk ana faɗar wannan ne duk dai dan a kaɗaita Allah da bauta. Idan maganar aljanna kaji ana yi, duk dai dan a tabbatarwa da Allah bauta ne shi kaɗai. In maganar wuta ne, duk dai dan a tabbatarwa da Allah bauta ne shi kaɗai. Shi yasa malamai suka ce gaba ɗaya saƙon da Ƙur'ani ya zo da shi shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai za a bautawa kuma kai kaɗai za a nemi taimakon ka. Shi yasa malamai suka ce dukkanin wannan gwagwarmayar da dukkanin wannan ɗauki ba daɗin da dukkan wannan doguwar tattaunawa da Ƙur'ani ya yi, Allah ya taƙaice saƙon a cikin Suratul Fatiha. Ita kuma Suratul Fatiha saƙon nata ɗungurungun shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Domin in dai bayi za su kaɗaita Allah da bauta, to babu maganar wuta, babu maganar wahalar rayuwa, babu maganar kuncin rayuwa, babu maganar dukkanin wata matsala da ka sani. Duniya za a zauna lafiya, za a rayu lafiya, kuma za a je a mutu a shiga aljanna lami lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da duka mutane za su hau kan wannan hanyar da muke ƙoƙarin dora su akai, mu da mun shayar da su ruwa kamar da bakin ƙwarya. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im. Ubangiji madaukakin sarki ce da ma abuta littafi za su yi imani kuma su kiyaye dokokin Allah, muka da mun kankare musu dukkanin laifuffukan su kuma da mun shigar da su aljannan ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. A wata ayar ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Da haka ya ƴan uwa, mu fahimci menene manufar Allah. Manufar Allah mu bauta masa shi kaɗai, kar mu haɗa shi da kowa. Shi yasa a wannan ayar Allah yake tabbatarwa da kansa kaɗaitaka ta fuskar halitta, dan ya ja hankalinmu zuwa ga mu kuma mu kaɗaita shi ta fuskar ibada. Shine saƙon, shine abin da yake nufi da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi mun bauta. Wuta Allah ya tanade ta ne ga wanda suka ki wannan bautar. Aljanna Allah ya tanade ta ne ga wanda suka yi wannan bautar. Sama Allah ya gina ta ne dan a yi masa wannan bautar. Ƙasa Allah ya gina ta ne dan a yi masa wannan bautar. Mu mutane da aljanu ya yi mu ne dan wannan bautar. Hatta mala'iku ya fitar mana da tsirrai dan mu yi wannan bautar, ya saukar mana da ruwan sama dan mu yi wannan bautar, ya ba mu dama ta lokuta dare da rana suna kewayawa duk dan mu sauke nauyin wannan bautar a cikin waɗannan lokuta. Da aka mu fahimci saƙon Allah. Amma wani sai kaga kwata-kwata ma bai san me Allah yake nufi da shi ba, bai san ma ina aka dosa ba. Ana cewa Allah ɗaya ne, shi yana cewa a'a ne. Ana cewa Allah kaɗai za a bautawa, yana ganin ina ya za a ce to ai ka rusa rayuwa gaba ɗaya, ka rusa manufar halittar gaba ɗaya, ka rusa manufar Allah ma gaba ɗaya, in dai ka ce ba za a kaɗaita shi da bauta ba. To da haka ya ɗan uwa, wannan shine abin da babu ɗaga ƙafa, babu saurarawa a kansa. Annabawa duk dan wannan suka zo. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
Mun aiko kowace al'umma da annabi, saƙon shine a bauta wa Allah, a nisanci bautar wani Allah. Duk annabawa da wannan saƙon suka zo. Shi yasa za mu ga dukkanin tarihin annabawa in muka bi, farkon saƙon da suke gaya wa mutanensu shine ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Thamud akahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wa ila Madyana akahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Wannan shine saƙon annabawa, kuma shine jigon abin da dan shi Allah subhanahu wata'ala ya kowa, yayi duniya, yayi lahira, yayi wuta, yayi aljanna, yayi komai. Da haka mu fahimci saƙon Allah. Duk wani abu da ka zo kai a duniya, in ba kai wannan ba, aikin banza kai. Yanzu da za a ce mutum ya zo duniya ya yi komai amma bai kaɗaita Allah da bauta ba, to aikin banza ya, wuta Allah zai sa shi. Amma kaddara da ka zo duniya ba kai komai ba, amma ka bauta wa Allah shi kaɗai, baka haɗa shi da kuwa ba, to kai ka ci ribar duniya, kai ka ci ribar duniya. Amma wanda bai yi wannan ba, ko da ya yi komai, asarar rayuwa ya yi, taɓewa ya yi, bai ci riba ba. Shi yasa a mahanga ta addinin musulunci, duk wani ci gaba da turawa suke da shi hasara ce, taɓewa ce, domin me? Jigon saƙon da Allah ya turo mu mai duniya mu yi a duniya ba su yi shi ba, shine kaɗaita Allah da bauta. Idan na ce turawa, ina nufin kafaran cikinsu da dukkanin wanda yake biye musu. Amma wani zai ga cewa ai su kamar sun mori duniya, su suka ji daɗin duniya. Ba su asara suka zo suka yi duniya, bata lokaci suka zo suka yi a duniya. Su Allah ya ce su bauta masa, sai suka ki bautar, to sai mai da su bayi su yi mana hidima mu bautar. Allah ya ce ai tauhidi, sun ki su tauhidin, kai sai kai tauhidin, su kuma sai suke maka abubuwan da zaka ji daɗi ka rayu don ka tabbatar da tauhidin. Kaga sun zama bayinka. Allah ya ce da su su yi sallah, sun ki su yi sallah, sai suka yi maka agogo ko suka yi maka waya mai alam, aka sa maka abin nan, abin da zaka rinka ganin alƙibla, aka sa maka alam ɗin da zaka san lokutan sallah. Kaga kai kana yin abin da shi ka zo duniya, su kuma suna ta taimaka maka wajen yi, su kuma suna asara. Shine manzo Allah sallallahu alaihi ya kwatanta wanda yake hidimta wa wani, shi wancan din yana bautar Allah, shi kuma baya yi, to kamar kendir ne da aka kunna, yana haska wani, shi kuma yana kona kansa. Da haka su suna haska maka, su kuma suna konewa, kai kana cin riba, su kuma suna asara, suna taɓewa. To haka dukkanin wanda bai bauta wa Allah ba, zaka ga ƙarshe wahalar banza yake a rayuwa. Masu imani kuma su suke cin gajiyar rayuwa. Cin gajiyar rayuwa ba shine ka ji daɗin duniya ba, cin gajiyar rayuwa shine ka yi abin da aka turo ka ka yi a duniya. Domin komin daɗin da kake ji a duniya, daman duniya ba wajen jin daɗi ba ne, shi wannan daɗin temporary ne, na wani lokaci ne, zai ƙare. Kuma shi ƙarewar daɗin duniya, in dai a ƙarshe baka ji daɗin lahira ba, to wannan daɗin ya zama daɗin banza, ya zama hutun jaki da kaya. Amma duk wahalar da ka sha a duniya, in dai ka yi achieving, in dai ka bauta wa Allah, to wannan wahalar ba ta zama a banza ba, kai ka ci riba, domin za ka je ka shiga daɗin da shi ne dawwamamman daɗi, kuma shi ne daɗi na gaske, ba wannan daɗi na jabu ba. So da haka mu fahimci manufar Allah subhanahu wata'ala a kanmu, kuma mu tsaya mu cika wannan manufa, domin ita ce ribar rayuwa a gare mu. Amma matuƙar ba wannan ba, to koma me muke a duniya, mu sani kada mu ƙirga riba, asara muke yi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wal asri innal insana lafi khusrin. Allah ya ce na rantse da zamani, ku sani dan adam yana cikin asara, tare da cewa yana da kuɗi amma asararre ne, yana da mulki asararre ne, da lafiya asararre ne, domin kuɗin da mulkin da lafiyar ba shine ribar ba. Sai Allah ya ce illal ladzina amanu, kawai wanda baya asara a wannan rayuwar shine wanda ya imani, wa amilu salihati, yayi aiki nagari, wa tawasau bil haqqi, yayi wa juna, suka yi wa ƴan uwansu wasiya ta gaskiya, a gaya wa juna gaskiya dan a taimaki juna. Komin ɗacin gaskiya, gaya wa ɗan uwanka ta hanyar da ta dace, wannan ita ce soyayya. In ma bai gane ta yanzu ba, gaba zai gane. Ko kana da rai ko baka da rai, ranar da gaskiyar za ta yi masa amfani sai ya tuna ka. In da zagin ka yi lokacin da ka gaya masa gaskiyar, ranar da zai tuna ka sai ya ce Allah sarki, Allah ya wani albarka, ashe daman abin da yake gaya min gaskiya ne, ban fahimta ba.
To da haka Allah ya ce mu gaya wa junanmu gaskiya, mu wa junanmu wasici da gaskiya, wa tawasau bis sabri, kuma mu ba wa juna haƙuri, domin ita ibada sai da haƙuri, bin Allah sai da haƙuri. Zuciya ba ta son bin Allah, amma mu haƙura mu tirsasa ta, domin idan muka tirsasa ta muka bi Allah to jin daɗin yana nan gaba. To wannan shine ma'anar ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Sai Allah ce
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Allah ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum, tana musu ranar da Allah zai ce da su ku kira abokan tarayyar da kuka sa mun, wanda kuke riya cewa abokan tarayya ne a gare ni. Ina masu bautar gumaka a lahira Allah zai ce to ina gumakan naku, ku kira su a zo a gwada. Ai kun ce daidai suke da Allah, ai kun ce su ma sun dace a bauta musu kamar yadda ake bautawa Allah, ai kun ce su ma sun yi halitta kamar yadda Allah ya, to a zo a gwada. Nadu shuraka'i allazina za'amtum, ku kira abokan tarayyar nawa da kuka sanya mun wanda kuke riyawa cewa su da ni din daidai ne. Ubangiji ya ce fa da auhum, za su kira su ɗin, amma fa lam yastajibu lahum, ba za su yi amsa musu ba. In sun kira gunki ba zai iya amsa ba, domin daman a duniya baya amsa ba. In ma mai rai ne suka kira shi bai isa ya amsa ba, domin yana gaban Ubangiji bai isa ba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Ranar da mala'iku da dukkan halitta za su tsaya sahu a gaban Ubangiji, ba wanda ya isa ya magana sai wanda Allah ya ce masa wane yi magana, saboda shi Allah yana da kwarjini, ana tsoronsa, ba a iya magana a gabansa sai da izininsa. Wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. A ranar lahira duk muryoyi ba su isa su ɗaga ba a gaban zatin Ubangiji, ba abin da kake ji kawai sai dai numfarfashi na mutane, amma magana ba wanda ya isa ya magana. To da ka Ubangiji ya ce fa da auhum, za su kira su, falam yastajibu lahum, ba za su iya amsa musu ba. To sai dai ya zama ko dai amsawar saboda wancan kwarjini na zatin Ubangiji ba za su iya ba, ko kuma ya zama daman asali ba masu amsawar ba ne. Yanzu kamar gunkin da ake sassaƙa da katako ko da itace, kuma a ce wai shi ma Allah ne ake bauta masa, to ai kaga ƙarya ne, asali ma baya magana. Da haka in ma ka kira shi ba zai amsa ba, ko a duniya ko a lahira. Shine Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. In kun kira su ma ba za su iya amsa muku ba, ba sa ji kai, in ma sun jin kuma ba za su iya amsawa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. A ranar lahira kuma za su yi muku tawaye a gaban Allah su ce ƙarya ne ya Ubangiji, ba mu suka bautawa ba, ba ruwanmu, ba mu muka sa su ba, shaidanu ne suka zuga su, shaidanu ne suka halaka su, amma mu babu ruwanmu. To wannan kaga kamar irin annabawa da wasu suke bauta musu bayan ba sa nan, irin Annabi Isa, irin Annabi Uzairu, hatta mala'iku waɗanda ake bautawa bayan annabawa, a ranar lahira duk Allah zai tutse ga masu bautan mala'ikun, ga mala'ikun, ga Annabi Isa, ga Kiristoci, ga Annabi Uzairu, ga Yahudawa. Ubangiji madaukakin sarki zai ce da Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai kace da mutane su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin iyayen giji guda biyu su kyala Allah? Kala, sai Annabi Isa ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wallahi ba zai yi a ce na faɗi wannan magana ba. In kuntu qultuhu, in ma na faɗa, faqad alimta, ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, domin Allah kai ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san abin da ke cikin zatinka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ban ce da su ba sai abin da kace in gaya musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, kuma ya Allah na sa ido a kansu in ga suna haka din, ma dumtu fihim, lokacin da nake raye a cikin su. Falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni kayi sama da ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. To haka mala'iku, Allah ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun.
Tunararar da za mu tashe su, ga su ga mala'ikun da suke bautawa. Sai Allah ya ce da kafirai masu bautan mala'iku: "A haula iyyakum kanu ya'budun? Waɗannan wai ku suka bautawa ko kuka sa su?" Allah ya tambayi mala'iku. Qalu, sai mala'iku su ce: "Subhanaka anta waliyuna min dunihim." Tsarki ya tabbata gare ka, ba ruwanmu da su, kai ne uban ɗakin mu, ba mu san su ba. Bal kanu ya'buduna aljin, shedanu ne suka ziga su suka kai su suka baro su, su suka bautawa. Aktharuhum bihim mu'minun, da yawan su da su suka yi imani. To shi yasa malamai suka ce duk wani wanda yake bautar wani Allah, wani shedani ne ya ziga shi ya kai shi ya baro shi. Kuma lokacin da za ka yi bautar, shi shedanin sai ya zo ya makale da abin da za ka bautawa, sai ya zama shi kake bautawa baka sani ba. Yanzu kun ga masu bautar rana, shedan ne ya ziga su suke mata sujjada, kuma lokacin da za su yi mata sujjadan sai ya je ya shiga jikinta. Su a zahiri suna ganin kamar rana suke wa sujjada, amma shedan suke yi wa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin sallan nafila a lokacin da rana take hudowa bayan sallar asuba kenan, da kuma lokacin da take faɗuwa bayan sallar la'asar kenan, saboda a wannan lokutan ne masu yi mata sujjada suke zuwa su yi mata sujjadar safiya ta lokacin zuwa, sujjadar yamma maraice lokacin da za ta tafi, wai suna ban kwana da ubangijinsu. To da haka shedan sai je ya manne da jikinta, sai ya zama a zahiri su suna ganin kamar rana suke bautawa, amma a hakikani shedan suke bautawa. Shine Allah ya ce: "Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza." Baka ga mu muka sa shedanu ba suke fusgar kafirai matuƙar fusga, suke batar da su, suke kai su suke baro su, ba su sani ba. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana wannan abubuwan ne domin ba makawa za su zo su faru a nan gaba. Za a yi tashin alkiyaman nan, duk abubuwan nan da aka gaya mana za mu zo mu gansu, za su faru a gaban idanmu. To amma tun yanzu ya kamata mu shirya musu, domin ba sai lokacin yayi ba kuma mutum ya zo yana cewa ai shi bai sani ba, ai shi ya aikata, labari bai zo masa ba, ai kaza. A'a, labari ya zo maka. Shi yasa Allah ya ce: Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya kuma abuta littafi, ma'ana waɗanda suka san wani littafi da Allah ya saukar, sawa'an Qur'ani ne, at-taura ce, Linjila ce, zabura ce, qad ja'akum rasuluna, manzan mu ya zo muku. In Qur'ani ne, manzan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In at-taura ce, manzan shine Annabi Musa. In Linjila ce, manzan shine Annabi Isa. In zabura ce, manzan shine Annabi Dawud. Yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, annabawa su ne muku bayani duk da lokacin manzanni sun fara ɗauke kafa. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kar ku zo lahira ku ce ai mu mai gargaɗi bai zo mana ba, mai albishir bai zo mana ba, ma'ana ba a aiko mana annabi ba. Sai Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir, haƙiƙa mai albishir ya zo, mai gargaɗi ya zo. Tunda dai ka karanta Qur'ani an fassara maka ka fahimta, sai magana ta ƙare. Me kuma kake so a yi ma? Ko zamani kai da annabin iya abin da zai maka kenan. To in kuwa annabi baya nan, amma ga littafin da aka turo shi da shi yana nan, ga kuma malamai da Allah ya bawa iko na ilimi kuma ya ɗora masa nauyin su faɗakar, kuma sun faɗakar, to me kuma kake jira Allah zai maka? Da haka Allah ya gama ya kowa yankan hanzari, ya rage ka bi ka huta, ka kibi kuma abin da aka gaya maka yana nan zai zo ya tarar da kai. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa da auhum, za su kiraye su, falam yastajibu lahum, amma ba za su iya ba amsa musu kiran ba. Waja'alna bainahum mawbiqa, Ubangiji ya ce kuma za mu sanya shinge mu raba tsakaninsu. An gane ko? Domin a ranar lahira za a raba tsakanin mutanen kirki da mutanen banza. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yasaddaun, ranar da alkiyama za ta tashi, a wannan rana za a yi tawari, mutanen kirki su ja gefe, mutanen banza ma su ja gefe, musulmi su ja gefe, kafirai su ja gefe. Idan ɗan uwanka ne musulmi, yana cikin musulmai, in kuma kai baka yi imani ba kana cikin kafirai, a tasa ka cikin kafirai. Ranar da ana gani za a raba ɗa da uba, miji da mata, wa da ƙani, a raba dangi, saboda kowa a ranar ba maganar wane ɗan wane ba ne, wane jikan wane, maganar wane mai imani ne ko wane kafiri ne, shine kawai. In kai mumini ne kana cikin muminai, in kafiri ne kana cikin kafirai, in mutumin kirki ne kana cikin mutanen kirki, in mutumin banza ne kana cikin mutanen banza. Kana ji kana gani za ka rabu da iyayenka, in su sun yi aikin ƙwarai kai ba kai ba.
Ko ka yi aikin ƙwarai su ba su yi ba. Kana ji kana gani za ka rabu da danginka, in su sun yi aikin ƙwarai kai ba kai ba, in kai ka yi su ba su yi ba. Shine Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. A ranar za a ce kai kowa ya ware, musulmai su yi nan, kafirai su yi nan, mutanen ƙwarai su yi nan, mutanen banza su yi nan. Alam ahad ilaikum ya bani adama, Ubangiji zai ce ku ɗan adam ba na gaya muku ba, Allah ta'budu shaytana, kar ku biye wa shaytan, ku bauta masa a madadin Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, shi makiyi ne a gare ku. Wa an i'buduni, ban ce ku bauta min ni kadai ba. Hadha siratun mustaqim, wannan ita ce hanya mai dorewa mai kakkiya zuwa aljanna da kun riƙe ta. To da haka Allah madaukin sarki ce waje alna bainahum mawbiqa, za mu sanya shinge mu raba tsakaninsu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ra'al mujrimuna nar.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها، فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah madaukakin sarki ya faɗa wa ra'al mujrimuna nara, kafirai za su ga wutar jahannama a wannan rana. Kalmar almujrimun a nan ana nufin kafirai, domin kalmar ijram shine aikata babban laifi, shine criminality. Criminal shine mujrim. To a ka'ida ta Allah mafi girman laifi shine kafirci, mafi girman laifi shine shirka. To da haka wanda suka aikata mafi girman laifi, mafi girman zunubi, kafirci da shirka, suka mutu a haka, kuma yana daga cikin abin da suke yi a duniya musa tashin alkiyama, ko dai da baki ko da aiki. Domin duk mutumin da aka ce da shi kai imani dan a lahira ka shiga aljanna ka tsira daga wuta, sai ya yi, to daidai yake da ya ce ya yarda da akwai wutar kuma ya yarda da akwai aljanna. Amma duk mutumin da aka ce yi imani dan a lahira ka shiga aljanna ka tsira daga shiga wuta, ko da da baki ya ce to na yarda, amma sai ya ƙi yin aikin, to wannan ya nuna a baki ne ya amsa amma a aikace bai yarda ba. Domin da ka yarda sai a ga kana aikatawa. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce akwai da yawa daga cikin kafirai wanda ba su yarda da akwai wuta ba, ba su yarda akwai aljanna ba. Wasu da baki suka faɗa, wasu kuma a aikace suka nuna, bilisanil hal wa bilisanil maqal. Duk wanda ya yi aiki don a shiga aljanna, don ya tsira daga wuta, wannan ya yarda cewa akwai aljanna akwai wuta. Duk wanda yake aiki don ya shiga aljanna ya tsira daga wuta, wannan ya nuna bai yarda akwai aljanna ba, bai yarda akwai wuta ba, ko da kwa da baki yana cewa ya yarda. To amma kamar yadda Allah ya gaya mana a Qur'ani, akwai ma waɗanda suka furta da bakinsu suka ce babu wuta, wannan wutar ƙarya ce. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Suna cewa wai wannan wutar da ake faɗa yaushe alƙawarinta zai cika ne inda gaske ne? Ita wannan alƙiyamar da aka ce za ta tashi yaushe ne za ta cika ne inda gaske ne? Ma'ana su ba su yarda cewa da gaske ba ne ba. To wannan yana daga cikin muggan laifuffuka da kafirai suka yi a duniya. To sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana a wata ayar, wa ra'al mujrimu wa idza ra'al mujrimuna al'azab ne wa idza ra'atun min makanin ba'id, idza ra'atun min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa dhafira. Za a ce hadhihi jahannamu allati yukazzibu biha al-mujrimun, wannan ita ce wutar jahannamar da kafirai ba su yarda da ita ba. Allah ce yatufuna bainaha wa bain hamimin an, za a rinka kewayawa da su tsakaninta da kuma tafarfashashen ruwa. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce hadhihi an-naru allati kuntum biha tukazzibun afa sihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. Hadhihi an-nar, wannan ita ce wuta, allati kuntum biha tukazzibun, wacce kuka ce babu ita, ƙarya ne. Afa sihirun hadha, shin a nan ma sihirin aka yi muku, rufa'idan aka yi muku, dabara aka yi muku, amma antum la tubsirun, ko dai ku ne ba kwa gani. Islauha, ku shiga wutar, Fasbiru, ku yi haƙuri, aw la tasbiru, ko kar ku yi. Waɗansu suke ƙaryata ta, ko dai bilisanin hali ko bilisanin maqali, za su zo su ganta. Shine Allah madaukin sarki ce war al mujrimuna nar. Kalmar ra'a fi'ili ne madi, ma'ana kaman ma sun gani tare da cewa abin bai faru ba. To amma malamai suka ce saboda tabbas ne zai faru, shi yasa sai Allah ya ce kamar ma an yi. Domin a ka'ida duk abin da tabbas zai faru lokaci kawai ake jira, kana da damar ka ce ma an yi. Shi yasa mafi yawancin abubuwan da za su faru a tashin alkiyama Allah yakan kawo su da siga ta fi'ili madi, abin da aka riga aka yi. Saboda alkiyama Allah ya gama tsara yadda za ta yi, abin da ya rage kawai lokacin ta ake jira. Da aka sau da dama sai Allah ya ce Allah ya zo, mala'iku sun zo, an girgiza ƙasa, an zo da wuta. Abin nufi za a zo da su, za a yi, za a yi, za a yi. Amma sai ke cewa an yi, an yi, an yi, saboda tabbas abin zai faru. Li bayani tahaqquqi wuqu'ihi, dan tabbatar da faruwar ba makawa. Shine Allah ya ce inna ma tu'aduna la'at. Wannan abin da ake muku alkawari fa na aljanna da wuta da alkiyama da kaza da kaza zai zo. Fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya. Wa inna ad-dina lawaqi', ba makawa. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha. Alkiyaman nan za ta zo babu makawa. To da yanzu kamar ma alkiyamar ta zo, gashi abubuwa sun fara gudana, gashi an zo da wuta. Waji a yawma izin bi jahannam, za a zo da wutar jahannama a wannan rana. Yawma izin ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. A lokacin mutum zai yi ƙoƙarin ya bi abin da ake gaya masa a duniya na wa'azi, amma kuma babu lokaci, lokaci ya riga ya kure. Maganar kai sallah yanzu ne kafin alkiyama ta yi, maganar azumi yanzu ne kafin mala'ikan mutuwa ya zo miki, maganar yi istighfari ki samu lada, yi hailala ki samu lada, yi salatin annabi ki samu lada, duk yanzu ne kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Amma da mala'ikan mutuwa ya zo an rufe fayil ɗinka, in ma ka yi Allah ba zai karɓa ba, lokaci ya ƙure. To haka nan in alkiyama ta riga ta tashi, duk mutumin da zai wani aikin alheri Allah baya so, lokaci ya ƙure. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan gaya mana cewa kamar an yi, an yi, an yi, saboda tabbas za a yi. Wara almujrimuna an-nar, kafirai za su ga wuta, wa zannu annahum muwaqi'uha, su tabbatar da sai sun shige ta. Walam yajidu anha masrifa, babu makawa, babu inda za su je su gudu ko inda za su je su tsira. Da haka duk a wannan lokacin za su yi yunkurin su ce bari su yi imani, to amma lokacin imani ya riga ya wuce. Bari mu aiki na gari, lokacin aiki na gari ya riga ya wuce. Bari mu istighfari, lokacin istighfari ya wuce. Yanzu bari mu zo in yi karatun Qur'ani, in dai ka bari sai wannan lokacin, to lokacin ya riga ya wuce. Shi yasa Allah yake ce mana mu dage mu yi ayyukan alkhairi kafin lokacin su ya kure. Mu dage mu yi sadaka kan lokacin ta ya kure. Mu dage mu yi karatun Qur'ani da yawa kan lokacin sa ya kure. Mu dage mu yi sallah kan lokacin ta ya kure. Mu yi zumunci kan lokacin sa ya kure. Duk wani aikin alkhairi mu kafin damar ta wuce. To shine Allah ya ce walam yajidu anha masrifa. Sai Allah ya ce walaqad haqiqa sarrafna, mun jujjuya, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli masal linnasi, ga mutane, min kulli masalin, kowane irin misali. Ma'ana mun yi misalai iri daban-daban yadda za ku fahimta. Wani lokaci ai misalin da ƙudan zuma, wani lokaci ai misalin da gizo-gizo, wani lokaci ai misalin da sauro. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Wani lokaci ai misalin da ruwan sama, wani lokaci ai misalin da yayyafi. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم إزوا كشي أو كسيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم هر إزوا كشي. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Duk misalai ga sunan iri-iri. Allah ce ba irin misalin da ba mu buga muku ba. Mun yi muku misali da wuta, mun muku da ruwa, mun muku da iska, mun muku da sauro, mun muku da ƙudan zuma, mun muku da gona, mun muku kaza. Duk manufar shine dai ku fahimci saƙon. To amma duk da haka wani taurin kansa, ba wai fahimta ne bai ba, ya fahimta amma ba zai bi ba ne ba. To me kake so Allah ya maka?
Allah ya gama mana komai, ya baka ji dan ka ji, kuma ya ce a gaya ma, ya baka gani dan ka gani, kuma ya ce a nuna ma, ya baka baki dan kai magana, kuma ya ce a gaya ma. In an gaya ma baka gane ba, yi tambaya. In kana da wani ƙalubale, challenge da zaka iya yi, a baka amsa. To me kake so Allah ya ma? Allah ya gama mana komai. Shi yasa ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Saboda haka ne muke bayanin ayoyi dalla dalla dan hanyoyin mabarnata su fito fili ku gane, dan ku guje musu. Hanyoyi kuma na shari'a su fito fili ku gane, dan ku bi su in kuna da rabon shari'a. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina. Dan wanda zai shiryu ya shiryu da hujja, wanda ma zai bata ya bata da hujja. To Allah ya shiryar da mu. Da haka wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nas min kulli mathal wa kana al-insanu, sai dai shi dan adam ya kasance akthara shay'in jadala, yana da yawan jayayya. Ma'ana haka Allah subhanahu wata'ala ya dan adam yana da turjiya, yana da jayayya. To amma tare da haka ka sani turjiyarka da jayayyarka ba za ta yi maka amfani ba, saboda hujja ta riga ta bayyana. Da haka in dai hujja ta bayyana, maganar jayayya ta ƙare. Abinda ake buƙata ka yi imani, ka sallama, ka miƙa wuya, ka yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين. ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Allah ya ce wa ma man annasa, ba abin da ya hana mutane ay yu'minu su ba da gaskiya iz ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu. Kalmar annasu a nan ana nufin kafirai, domin lafazin annas ana faɗarsa ana nufin muminai, kuma ana iya faɗarsa ana nufin kafirai, kuma ana iya faɗarsa ana nufin duka baki ɗayan. Da haka a nan kafirai ake nufi, domin su ne wanda ba su yi imani ba. Wa ma mana annasa ay yu'minu, ba abin da ya hana mutanen su yi imani, mutanen a nan kafirai ake nufi. Kamar yadda a wajen da Allah ya ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in an ce ku da su ku yi imani kamar yadda mutanen suka yi imani, mutanen a nan mu'mini ake nufi, domin an ce suka yi imani, kaga kenan masu imanin ake nufi. To da haka lafazin annas a Qur'ani yana iya zuwa da ma'anar muminai, yana iya zuwa da ma'anar kafirai, kuma kamar yadda na faɗa yana iya zuwa da ma'anar duka, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Kaga nan kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga annasu a nan ma kowa ake nufi. Kamar yadda Allah ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu, nan kuma kafirai ake nufi. To da ka dai idan aka ce annasu sai ka kalli zubin zancen, shin annasu ana nufin masu imani, sai ka fassara da muminai. Annasu ana nufin kafirai, sai ka fassara da kafirai. Annasu ana nufin kowa da kowa, sai ka fassara da kowa da kowa. Kamar faɗin Allah ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, kaga kowa ake nufi. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, kaga kowa ake nufi. Ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kowa ake nufi. To da haka dai Allah ya ce wa ma mana annasa, ba abin da ya hana mutanen ay yu'minu su imani, yana nufin kafirai, idh ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, shine annabi da kuma Qur'ani.
Illa an wa yastaghfiru wa iz ja'ahum al-huda wa yastaghfiru rabbahum, kuma ba abin da ya hana su su roki gafarar ubangijinsu illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, face jira suke yi sunnar mutanen farko ta zo musu. Me sunnar mutanen farko? Shine halakarwa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da mutanen farko wanda ba su yi imani ba. To su ma mutanen Makka sun ƙi yin imani ne, wai suna jira in an isa a halakar da su ɗin mana. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce jiran wannan ne yasa suka ƙi yin imani. To shi kuma Allah ba a tursasa shi yayi abu sai abin da ya ga dama yake yi. Dan wani yayi laifi Allah ya halakar da shi, ba shi yake nuna wani ma in yayi kuma Allah zai masa irin wannan halakarwa ba, sai Allah ya ki. Shi yasa za ku ga sai mutane su je su aikata laifi iri guda, sai asirin wasu ya toni na wasu kuma bai toni ba, sai a kama wasu, wasu ba a kama su ba, saboda shi Allah yana abin da ya ga dama ne. Yanzu mutane sai su je suna ta zinace zinace, wani sai ya ɗau cuta, wani kuma bai ɗau cutar ba. To kada wanda bai ɗau cutar ba ya ɗauka shi Allah bai san da shi ba ne, ko ya manta da shi, ko ya fi ƙarfin Allah ne. A'a, ganin damar Allah ce take aiki. Domin inna rabbaka fa'alun lima yurid, Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Idan ka ga yawa wancan kaza haka ya ga dama, bai wancan ba haka ya ga dama. Shi yasa mutane sai su zama ba su da lafiya, cutar su iri ɗaya, suna ganin likita ɗaya, a ba su magani, amma wasu su warke, wasu su ki warkewa, saboda wancan wanda ya warke Allah ya ga damar ya warkar da shi, wannan kuma wanda bai warke ba Allah bai ga dama ba. To da haka Allah subhanahu wata'ala, mutanen Makka sun yi taiwa annabi cika baki, in ka isa mu ma ka zo mana da azabar, fa asqit alaina kisafan minas sama, ka sa sama ta yanke ta faɗo mana ma, in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama, inda gaske ne annabi Muhammad annabin ka ne ya Allah, ba za mu yi imanin da shi ba, ka sa saman ta mana ruwan duwatsu. Da Allah ya ce ƙyale su, ba za a yi ba. Domin shi Allah ba ka tirsasa shi ka ce sai abin da kake so zai yi, a'a, yana abin da ya ga dama ne a lokacin da ya ga dama, subhanahu wata'ala. Kawai abin da ya kamata dole ne ka sani, dan kaga kana laifi Allah ya ƙyale ka, ba wai karfinsa kafi ba, ba wai bai san da kai ba ne ba, kuma ba wai ya ƙyale ka ba ne. Tabbas zai kama ka, amma kamun zai maka wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Shi yasa wani sai ya daɗe yana laifi har sai ya gama laifin, ya je ya kwanta yana hutawa, sannan sai kuma ukubar ta zo masa. Wani lokacin yana yaro ya ta saba wa Allah, amma Allah ya ƙyale shi, sai ya ɗauka shi kenan Allah ya manta ko Allah ya ƙyale shi. A'a, Allah ba zai tashi kama shi ba sai ya tsufa, sai bala'in ya zo masa. Wani ma sai ya mutu sannan sai a kama shi a kabarinsa. To da haka Allah abun tsoro, mu bi shi mu zauna lafiya, mu bi shi mu samu sauƙin matsalolin rayuwa. Da haka Allah ya ce abin da ya hana su su yi imani shine suna jiran wai sai mun saukan musu da azaba, irin yadda muka saukarwa da Adawa da ba su yi imani ba, muka saukarwa da Samudawa su ma da ba su yi imani ba, muka saukarwa da Fir'auna da jama'arsa su ma da ba su yi imani ba, su ma suna jiran wai inda gaske ne su ma a saukan musu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce a ba za mu yi hakan ba. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alfarmar ka kai wannan annabi matuƙar kana cikin su. Allah ba zai musu azaba ba tunda dai a cikin su akwai wanda su kuma suna ta istighfari. To wannan yana daga cikin albarkar mutanen kirki da muke ci i junanmu. Sai ka ga wani yana ta laifi amma Allah bai saukar da musiba ba, saboda a cikin mutane akwai wanda shi kuma kullum yana Allah ka yafe mana, Allah in ya tashi cewa Allah ka yafe mana sai ya jam'i har da wanda yake laifin. Kai kana laifi wani yana Allah ya yafe ma baka ma sani ba. To albarkacin wannan Allah ya ce shi yasa ba zan muku azaba yanzu yanzu ba, kuma shi yasa zan bari sai an je lahira na ware masu laifin daban marasa laifin daban, in ya so masu laifin sai a yi musu azaba. To da ka Ubangiji ya ce illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, face sai jiran da suke yi na tafarkin magabata ya zo musu. Tafarkin magabata shine halakarwa da Allah madaukakin sarki yayi ta yi ga waɗanda suka kafirce masa. Shine Allah madaukakin sarki ya ce sun ce itina bi azabillahi in kunta minas sadiqin, ka zo mana da azabar Allah in kai da gaske annabin nasa ne. A wata ayar suka ce fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin, ka sa sama ta yanke ta danne mu in kai da gaske annabin Allah ne, ma'ana ba za a yi imanin ba. Suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama. Suka ce wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta Min as-sadiqin, da ire-iren waɗannan ayoyi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahum al-azabu qubla, ko sun ce inda gaske ne Annabi Muhammadu annabin Allah ne, Ƙur'ani littafin Allah ne, to ba za su bin ba, azabar ta zo gaba da gaba a yi karo. Wannan shine ƙololuwar rashin kunya da bawa zai wa mahalicci. Malamai suka ce me yasa inda suna da hankali sai su ce Allah, in Annabi Muhammadu annabinka ne, in ƙur'anin nan da ka saukar littafinka ne da gaske, to mu ka shiryar da mu mu fahimta, ba shi kenan ba? Amma saboda tsabar tsagiranci da rashin kunya sun ce in ƙur'anin naka ne, in annabin naka ne, to ba za mu ban ba, kai mana duk abin da za ka yi mana. Wal iyaz billah. Wannan yake nuna rashin rabo da kuma tsabar tsagiranci da kuma taɓewa na waɗannan bayi. Ubangiji ya ce wa ma nursilul mursalina, mu ka ba ma aiko manzanni illa mubashirina, sai dan su yi albishir, ma'ana su ja hankalin masu aiki na ƙwarai, su rarrashe su, su hakurkurtar da su, su nuna musu akwai sakamako mai girma yana jiran su, ita ce aljanna. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Haka wannan shine ma'ana albishir. Yana daga cikin aikin annabawa, idan kana aikin kirki su rinka ƙarfafa gwiwarka, in kana sadaka su rinka gaya maka ladan da za a samu in an je lahira na masu sadaka, in kina kula da marayu a rinka gaya miki ladan da za a samu na wanda yake kula da marayu in an je lahira, in kina sallolin nafila ga ladansu, in kina zikiri ga ladansa. To wannan shine encouragement, ƙarfafa gwiwa. Wannan annabawa suna yi, shi kuma ana yin sa ne ga mai aiki na gari. To sannan kuma mutanen banza wanda suke aikin banza, su kuma a rinka gaya musu mummunan sakamakon da yake jiran su. Idan mutum ɓarawo ne, a rinka gaya masa mummunan sakamakon mai sata in an je lahira, ko da a duniya ba a kama shi ba. Idan mutum mai zina ne, a rinka gaya masa mummunan makoma na mazinata. Idan mutum mai luwaɗi ne, a gaya masa haka. Idan mutum mai cin riba ne, a gaya masa haka. To da wannan ne za ka samu mutane suna shirya. Wani lokacin da ya ji ladan da Allah yake ba wa mutanen ƙwarai, ladan ne zai ja shi da kwaɗayin samun ladan, sai ya zo ya rinka yin aikin kirki. Wani lokacin da ya ji ana faɗar mummunan sakamakon da Allah ya tanada ga masu saba masa, to wannan azabar ce za ta tsorata shi, sai ya daina inda yana yi, in yana shirin ma yayi sai ya fasa. To wannan shine amfanin albishir da kuma gargaɗi. Idan mutum yayi nagari, ka yaba masa, in yayi mai kyau, ka faɗakar da shi, kai masa hannunka mai sanda, kai masa faɗa. To da wannan ne ɗan adam yake samun tarbiyya kuma yake miƙewa. Tarbiyya ba ta yiwa kawai da sangartawa, kuma ba ta yiwa kawai da faɗa, haɗawa ake yi. Inda ya kamata a yi faɗa, a yi faɗa, shine albishir a gargaɗin. Inda ya kamata kuma a yi kyauta, a yi raha, a yi dariya, a yi addu'a da fatan alkhairi, to wannan kuma shine albishir ɗin. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin, daidai da rusulan mubashirina wa munzirin, li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Annabawa masu albishir ne, masu gargaɗi ne, dan su yanke wa mutane hanzari, kada wani ya zo a wajen Allah gobe kiyama ya ce shi ba a gaya masa ba, shi ai bai sani ba. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Da haka wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Sai Allah ya ce wa yujadilu alladhina kafaru bil batil, kafirai suna jayayya akan ƙarya da hujjojin ƙarya. Ma'ana abin da suke so su tabbatar ƙarya ne, hujjojin da suke kafawa ɗin ƙarya ne, cewa Allah ba ɗaya ba ne, Allah yana da mata, Allah yana da ɗa, mala'iku ‘ya'yan Allah ne, Annabi Isa ɗan Allah ne, Annabi Uzairu ɗan Allah, wannan duk ƙarya ne. Na farko maganar ƙarya ce, to haka duk hujjar da za a kawo don a goyi bayan maganar da ita, ita ma ƙarya ce. Shine wa yujadilu alladhina kafaru bil batil. Sai Allah ya ce li yudhidu bihi al, kuma suna yin haka ne don su ture gaskiya, su buce hasken gaskiya, su hana mutane su fahimci gaskiya. Idan kai kana cewa Allah ɗaya ne, su kuma suna cewa Allah ba ɗaya ba ne, to sai su rinka kawo hujjoji na ƙarya don su ruɗi mutane akan wannan abin da suke faɗa Dan kai kar a fahimci naka, dan su hana mutane sauraron ka, dan su daƙile naka, wanda kuma nakan shine gaskiya. Da haka abin da Allah ya faɗa wannan shine daidai. Hujjojin da Allah ya kawo a Qur'ani da wanda manzo Allah ya tabbatar cikin hadisi, wannan su ne daidai. Amma duk wani abin da ba wannan ba, to kawai shirman banza ne, bata lokaci ne, ƙoƙarin a kishiyanci gaskiya ne ba tare da hujja ko da dalili ba. Ubangiji ya ce wattakhadhu ayati, kuma sukan riƙe ayoyina, wa ma unziru, da abin da aka yi musu na gargaɗi, huzuwan, a matsayin abin izgili, abin ba'a. In an ce musu akwai lahira sai su hau dariya, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. In an ce da su in an mutu za a shiga aljanna ga wanda ya imani, za a shiga wuta ga wanda ya kafirce, sai su ce to mu ga wutar, mu ga aljanna, yanzu ina iyayenmu suke, su ma yanzu suna wutar ko suna aljanna? Wa idza qila lahum inna wa'da Allahi haqqun was-sa'atu atiyatun la rayba fiha qultum ma nadari mas-sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Idan aka ce da su alƙawarin Allah fa gaskiya ne na alƙiyama, alƙiyaman nan za ta zo ba makawa, sai ka ji suna cewa ma nadari masa, mecece wata alƙiyama, mu kuma ba mu ma santa ba. In nadhunnu illa dhannan, kawai dai mun ji ana faɗa iyaye da kakanni, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. In nadhunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustaqinin, kai mu fa ba mu da tabbas akan wannan batu, da haka ku bar mu kawai mu sakata mu wala. To wannan shine izgilin da suke wa annabawa, ko su ce a zo da wutar a ganta, a zo da aljannan man a ganta, ko idan annabi ya ce aljanna Allah Maɗaukakin sarki, a wuta Allah Maɗaukakin sarki ya tanade ta kuma ya sa mala'iku su gadinta, kuma mala'ikun da suke gadin wuta mala'ika 19 ne. Da aya ta sauka, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil alaiha 19 kai. Sai wani daga cikin kafiran Maka ya ce kun ji Muhammadu ya ce wai wutar da za a samu wai mala'iku 19 ne suke gadinta. Ya ce to ku ku ji da sauran tara, ni zan ci da 10. Kaga sun mai da abun wasa. To shine Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, tabbas ba mu sa masu gadin wuta ba sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum, kuma adadin su da muka sa muka ce 19 alaiha 19, ba mu sanya shi ba illa fitnatan lil ladina kafaru, sai dan mu jarraba kafirai kuma su faɗi jarabawa, mu samu damar azabtar da su. Domin shi da aka ce masa mala'iku 19 ne, shi lambar ya kalla, ba wai sunan mala'ikan ba da waye ake nufi da mala'ika. Mala'ika ƙwaya ɗaya zai ɗaga duniya ya kife ta ɗaya. To amma shi sai ya ga to ai 19 19 ai ba wani lamba ce mai yawa ba, amma bai gane 19n ta me ba, ta mala'ika ba, ba wai 19 ta kiyashi ba, ba wai 19 ta ƙudaje ba, ba wai 19 ta kyankyasai ba, ko a'a 19 ta mala'ika. Wanda wannan idan da mutum yana da imani ƙara masa tsoron Allah ya kamata ya yi. Ka ce kai duk girman mala'ika, mala'ikan da ƙwaya ɗaya zai iya kifa duniya, amma Allah ya tara har 19 a kan mutane, da ya kasan lugudan bala'i za a yi. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ce wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, a wata ayar wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Sukan riƙe ayoyina da annabawa abin ba'a, su rinƙa yi musu izgili, su rinƙa yi musu ba'a, su rinƙa gaya musu baƙaƙen maganganu, su rinƙa yin dariya in ana karanta musu. To wannan yana daga cikin laifi da ake wa Allah. Idan an karantar da kai ayoyin Allah ka rinƙa yi musu dariya, ko ka rinƙa yi wa waɗanda suke karantarwar ba'a da dariya, to wannan yana fusata Allah. Da haka izgili ga addini kafirci ne, izgili ga dukkan abin da ya danganci Allah kafirci ne, haramun ne. Ko wasa za ka yi da ɗan uwanka mutum, kada magana addini ta shigo, ba a wasa da addini. Ki zolaye ta kila da hijabinta, ka zolaye shi kila da gemunsa, ki zolaye ta saboda zuwanta makaranta, ki zolaye ta saboda tana yawan sallah. A ce in kaga hajiya ta sallah, to wannan wasa ne wanda Allah baya son sa. Ba a wasa da addini. Ubangiji ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru. Yanzu da Allah da ayoyinsa da manzansa kuke yi wa izgili, kar ma ku kawo wani excuse, ba wani hanzari. Kad kafartum ba'da imanikum, kun kafurta bayan imaninku. Ma'ana sau da dama zaki zagi hijabin wance, wannan sai ya sa ki bar musulunci. Saboda duk wanda ya sa hijabi Umarnin Allah ya bi. In ka zagi hijabin, to yanzu kamar wanda ya ba da umarnin ka zaga, ba wai shi ba. Amma za ka yi ba'a da raha da ɗan uwanka, to ka yi da shi ta wani ɓangare, amma ban da ta ɓangaren addini. Da haka mu hattara da wannan ƙwarai da gaske. Shine ma'anar wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa, ko a wata ayar wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Sai Allah ya ce ne
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya fi zalunci. To.
وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa man azlamu, babu wanda ya fi zalunci, mimman dhukkira bi ayati rabbih, sama da wanda aka gargaɗe shi da ayoyin ubangijinsa, aka karanta masa alqur'ani, aka karanta masa hadisai dan ya ji wani mummunan aikinsa da yake yi ya gyara. Amma fa nasiya ma qaddam fa a'rada anha, sai ya bijire, ya kangare, ya ƙi ya ji, ya kuma ƙi ya aiki da abin da aka gaya masa, shine i'rab. Ubangiji ya ce wa nasiya ma qaddamat yada, kuma ya manta miyagun ayyukan da hannunsa suke aikatawa. A madadin ya tuba, a madadin ya nemi gafara, a madadin ya rusuna ga Allah ya nadama, sai ya ki. An gane ko? To sai Allah madaukakin sarki ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, mu muka sanya marfi bisa ga zukatansu. Ma'ana idan kaga an yi wa mutum wa'azi ya ƙi ya ji, an yi masa nasiha ya ƙi ya ji, to alamar Allah ya yi fushi da shi ne, sai ya rufe zuciyarsa. Don haka alheri baya shiga zuciyar, sharri kuma da yake ciki ba zai fita ba. Domin idan kai wa Allah laifi, ka ci gaba da laifi, ka ƙi ka tuba, to sai Allah ya rufe zuciyarka. To shine sai ka ga mutum duk faɗan da za a yi masa, wane ka ji, ka daina, ka bari, ba zai ji ba. To duk mutumin da kaga ya kama irin wannan hanya, to ka ji tsoronsa, Allah yana nufinsa da sharri ne. Duk mutumin da za a ce bari, daina, gyara, ya ƙi, to Allah yana nufin a gaba zai kama shi, zai masa azaba. To wannan kuma ba ƙaramin mummunan al'amari ba ne ba. Da haka Allah yana gaya mana, na daga cikin abin da ke ja mu kangare, na daga cikin abin da ke ja mu yi nisa ga Allah, na daga cikin abin da ke ja Ubangiji ya ƙyale mu da kawukanmu, ya rufe zukatanmu, alkhairi ya daina shiga, dan wani bala'i da ya tanadan mana a gaba ya same mu, wal iyazu billah, shine ya zama in an mana wa'azi ba ma ji, in an ce mu daina ba ma dainawa, in an ce mu bari ba ma bari. Muna aikata zunubi amma mun ki kuma mu yi istighfari. Saboda hatta abin da zaka ji wani lokaci a zuciyarka za ka yi laifi, shaiɗan ya ce maka to ai ba komai, ka yi istighfari. To wannan ba alheri ba ne ba, domin takamar za ka yi istighfari baya baka damar ka je ka saba wa Allah. In kwa kana fakewa da cewa ai akwai istighfari sai kake saba wa Allah, to ya zama wasa kake da Allah, raini ne. Yanzu kamar kai ne ɗanka ya ce bari in saba wa mama ko in saba wa baba, ai na ba shi haƙuri. To ai da ka ji wannan ka san ya raina ka. A kama yi min laifi ka bani haƙuri, to ba zan haƙuran ba. To da haka da yawa akwai mutanen da suke mu'amalanta Allah da wannan, shedan yake zuga su, ba komai, ai Allah gafurur rahimu ne, ai kai bayan haka ka tuba. To wannan wasa ne da Allah kuma wargi ne. Shine Allah ya ce ba wanda ya fi zalunci a duniya sama da wanda in an karantar da shi gaskiya baya karɓa, in an masa wa'azi baya ji, sai ya bijire, sai ya kangare, sannan ya manta da laifuffukan da yake yi. Wa nasiya ma qaddamat yada, ya manta da laifuffukan da yake yi, yayi burus da su, bai ma ɗauke su da wani muhimmanci ba, ballantana ya nemi gafara, ko ya ɗauki istighfarin kamar wani abun wasa, bari in je in sheƙi ayata, in ya so daga baya na zo in tuba. To wannan maganar banza ce. Da kaga mutum ya fara haka, to wallahi ka ji tsoronsa. Da ka ji irin haka ya fara shigar ka a rai, to ka ji tsoron kanka, ka yi taka tsantsan. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, irin wannan mu muka sanya murfi ya rufe zukatansu, ya zama ba sa fahimtar gaskiya, ba sa karɓarta in an gaya musu, ba kuma sa tuba daga laifuffukansu. Wa fi adhanihim waqarun, kuma Allah ya ce mu muka sanya toshiya a kunnuwansu.
Ma'ana kunnuwansu kamar an toshe, zukatansu kamar an rufe, duk da a ganin ido ba za ka ga toshewar ba, duk da in an buɗe maka zuciyar ba za ka ga abin da aka rufe tan da shi ba, to amma kamar haka ne, ma'ana kamar kunnenka a toshe yake kenan. Ubangiji madaukakin sarki ce wa in tad'uhum ila al-huda, irin waɗannan ne ko ka kiraye su zuwa ga shari'a, falan yahtadu idan abada, zaka ga har abada ba za su shiryu ba, saboda sun riga sun yi wa Allah laifin da ya kai su ya rufe musu ƙofofin alkhairi, ya toshe zukatansu, ya toshe kunnuwansu, ya zama ya hana musu damar su ji wa'azi, ya hana musu damar su ɗauki nasiha, ya hana musu damar su dawo baya su daina ayyukan laifi su kama hanyoyi na alkhairi. Idan kana kallon rayuwa za ka ga da yawa daga cikin mutane ba dan ba a san gaibu ba sai ka ce kamar wane ma haka ne, kamar wane ma haka ne. Yanzu za ku ga group group na mutane a duniya masu aikata laifuffuka, a yi musu wa'azi na karantarwa, a yi musu wa'azi na reality, wani abu ya rinka faruwa da su, amma sai ka ga duk sun ƙi daina ba. Suna tare da abokansu na laifin, yau sai a ɗauke wancan ya mutu, gobe wancan sai a ɗauke shi ya mutu, amma kuma duk da haka gobe in kaga sun dawo fitsarar tasu sai kaga kamar ba su ba ne jiya fa suke kuka an kashe abokansu, an yi kaza, an yi kaza. To duk mutumin da kaga irin haka ka ji tsoronsa. Wannan Allah Maɗaukakin sarki baya nufin sa da alkhairi, domin a ka'ida malamai suka ce shi mumini shine wanda da wani abu ya faru da wani mummuna shi zai sa ya shiga taitayinsa. Daina ba, aka taɓa na hagunka baka daina ba, aka taɓa na damanka baka daina ba, to sai abin ya sauka akan ka sannan zaka daina. To duk mutumin da ya zama irin haka, to ko shakka babu wannan alama ta taɓewa ta bayyana a gare shi, alama ta hasara ta tabbata a gare shi. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqarun wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada, ta gaskata akan sa. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mu.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Allah ya ce wa rabbukal ghafuru dhur rahma, amma duk da haka kai dan adam ka sani Ubangijinka al-ghafuru mai yawan gafara ne, dhur rahma kuma mai jin kai ne. Ma'ana duk girman laifinka, duk girman zunubinka, duk daɗewar da kai kana yi, shi Allah a shirye yake idan ka dawo ka ce Allah na tuba ya yafe maka. Za ka shekara 100 kana saba wa Allah, amma a cikin minti ɗaya sai ka tuba kuma sai ya gafarta maka duk zunuban shekara 100. In ma ya so gwargwadon yadda kai tuba na gaske sai ma ya canja zunubin ya mayan maka da shi lada. Domin Ubangiji madaukakin sarki ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayi waɗanda suka yi laifi mai yawa a kansu, suka cutar da kansu zamani mai tsawo, duk da haka la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗeba tsammani daga rahmar Allah. In dai mutum ba mutuwa yana aikata sako ba, to wannan shine sai ka bar shi da Allah. In shirka ne kai tsaye wannan dan wuta ne, amma in abin da bai kai shirka ba ne kuma ya mutu bai tuba ba, to ka bar shi da Allah. In ya ga dama sai ya yafe masa, in ya ga dama ya azabtar da shi. To amma matuƙar mutum yana da rai, to in ya dawo ya tuba, Allah kuma a shirye yake da ya karɓi tubansa. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Ubangiji ya ce lallai ni ina yafewa ga wanda ya tuba, yayi imani kuma ya gyara ayyukansa. Illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Lalle wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki nagari, wannan zan sa shi aljanna, ba zan tauye masa komai ba. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Da ka duk laifin mu kada mu ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah. Mu dai daure, mu dage, mu yakice, mu fi ƙarfin zuciya da shaidan, mu komo zuwa ga Allah, mu nemi gafararsa tun lokaci bai ƙure mana ba. Ubangiji madaukakin sarki ce wa inni laghaffarun liman wa rabbuka ghafuru rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu. Da a ce Allah yana kama mutane da duk abin da suka yi na laifi, la'ajjala lahum al'azab, da tun a duniya ya gaggauto musu da azaba. Ma'ana tun a duniya da Allah ya rinka sa mutane a wuta, amma Allah ya jinkirta ba za a shiga wuta ba sai an mutu, sai alkiyama ta tashi, saboda ya ba wa masu tuba dama na su tuba, ya ba wa masu neman gafara dama ta su nemi gafara don ya yafe musu.
Amma inda Allah ya ga dama, yanzu kana yin laifi, yanzu nan sai a jefa ka auta. Kaga ba magana zancen ka tuba, ba magana a yafe maka, ba magana istighfari kenan. To amma Allah madaukakin sarki yana da afuwa, yana da yafiya, yana da rangwame, kuma yana da jinkiri kan ya azabtar da bawa. Shi yasa masu hankali suka ce duk mutumin da kaga Allah ya kama shi da laifinsa, to in ba a yi wasa ba sai da yayi wajen sau 1000 kafin a kama shi da ɗaya. Saboda haƙurin Allah shine Bahaushe yake karin magana ce rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ma'ana Allah sai ya bakka ka daɗe kana laifi, ka daɗe kana laifi, sannan sai ya kama ka sau ɗaya. Da wuya ne za ka samu mutum yanzu ya laifi, yanzu nan Allah ya tona masa asiri, yanzu ya laifi, yanzu nan Allah ya kama shi. A'a, ba Allah bai fiye yin haka ba, saboda rangwamansa da jin kansa da kuma yadda yake so bayansa su shirya, ba nufinsa shine ya halakar da su ba. Shi yasa ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Da a ce Allah yana kama mutane da duk abin da suka aikata, da yanzu a duniya ba kowa, duk da Allah ya gama da mu, duk da an kwashe mu, duk da an halakar da mu, domin kowa yana laifi. To amma yau sai kai laifi, sai Allah ya ƙyale ka, gobe kai kuma in imani ya zo maka sai ka tuba, sai Allah ya shafe ma. Shekarar da ta wuce sai kai laifi, a wannan shekarar sai imani ya zo ma, sai ka tuba, sai Allah ya yafe maka. To shikenan sai a ci gaba da rayuwa a haka, da haka da haka, har mutum kuma ya mutu ya je ya tadda Allah da abin da ya saura na zunubansa. To da haka Allah yana da gafara, yana da jin kai, kuma yana da tsahirtawa ga bayi don su tuba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ballahum maw'idun, bari dai su bayi suna da wani alkawari da na ɗiban musu, lai yajidu min dunihi maw'ilan, wanda ba su da makawa sai sun cin masa, shine ranar tashin alkiyama. Ma'ana duk da kana laifin kuma ka ki ka tuban, to amma fa ka sani akwai ranar tashin alkiyama, ita ce ranar da in ta zo baka tuba ba to Allah zai kama ka da laifinka. To shi yasa Allah yakan ɗaga wa mutane kafa a duniya bai kama su ba, dan in bai kama ka yau ba bai kama ka gobe ba, to a ƙarshe dai za ku haɗu a lahira, a can kuma zai kama ka in dai baka tuba ba. Kuma lahira dole sai ka je ta. A duniya za ka iya laifi wani ya tsaya maka a ƙyale ka, shari'a ba ta yi aiki a kanka ba, amma in an je lahira ba wanda ya isa ya tsaya maka, a nan kan dole shari'a za ta yi aiki a kanka. Sai Allah ya ce mu
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa tilkal qura, wancananka alƙaryatu, ma'ana al'ummomin da suka shuɗe wanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani, irin Adawa mutanen Annabi Hudu, Samudawa mutanen Annabi Salihu, mutanen Madiyana mutanen Annabi Ludu da sauransu. Ubangiji ya ce ahlaknahum, mu muka halakar da su, lamma zalamu, a lokacin da suka yi ta aikata zunubai. Kafirci ne, shirka ce, tauye mudu ne, luwaɗi ne, fashi da makami ne, laifuffuka gashi nan iri daban-daban da suka yi ta yi. Allah ya ce to mu muka halakar da su. Fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Duk mu muka yi musu haka. Da haka Ubangiji ya ce ahlaknahum, mu muka halakar da su, lamma zalamu, a lokacin da suka yi zalunci. Waja'alna li mahlikihim maw'idan, kuma mun sanya wa lokacin halakarwar tasu sanannen lokaci da ka'ida, mun keɓance shi. Ma'ana Allah yakan sa wa mutane target. Ubangiji misali ya ce mutanen Najeriya in dai suna ta zunubi, suna ta zunubi tun daga 2020 har suka kai 2030 ba su daina ba, to a nan zan musu azaba, ko dai in saukar musu da fari, ko in saukar musu da hauhawar farashi, ko in jarrabe su da wata annoba, ko kaza ko kaza. To Allah yana sa target, yana sa wa mutane lokaci. Kamar kai ne in kana laifi sai Allah ya rubuta a cikin Lauhil Mahfuz, wane da yake aikata laifi in bai tuba zuwa shekara kaza to zan dora masa wata cuta, ko in bai bata tuba zuwa shekara kaza to zan sa asirinta ya toni a ganta. To Allah yana da wannan. Da haka mu sani kada mu yadda mu kai target ɗin da Allah ya sa mana ba tare da mun tuba ba. Kada mu yadda mu kai lokacin da Allah zai yi fushi da mu, ya fallasa mu, ya tona asirin mu ba tare da mun tuba ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu sasanta da Allah tun ba a kai ga haka ba.
Irin yadda waɗancan sun ƙi su sasanta da Allah ne har suka kai lokacin da Allah ya ɗeban musu, da haka sai abin da ya ƙaddara musu ya same su na azaba da fushi da sauransu. Da haka waja'alna li mahalikihim mau'ida, kalmar mahalik malamai suka ce zai iya ɗaukar ismul fa'ili, zai iya ɗaukar ismul maf'uli. A wata ƙira'a ma waja'alna li muhlikihim mau'idan, mimun ɗin tana da damma, muhlik ala wazn muf'il, zaka ismul fa'il ne. Ma'ana muka sanya wa mala'ikan da zai halakar da su lokaci, idan sun kai lokaci kaza ba su daina ba, zuba musu ruwan zafi. In sun kai lokaci kaza ba su daina ba, tsaga ƙasa su faɗa ciki. In sun kai lokaci kaza ba su daina ba, haɗa su da bala'i kaza. Mun sa masa lokaci kuma yana nan yana jira, ba zai saba wa Allah ba. Ko kuma mahalik sai zama maf'al, sai zama ma'ana ismul makan. Muka sanya wa lokacin halakar tasu, muka sanya masa ƙa'ida, muka ƙayyade masa lokaci. Da haka wani sai ka ga ya daɗe yana laifi kaza, yana laifi kaza, yana zuwa waje kaza, sai kuma wannan laifin ya cin masa, sai kuma uquba ta same shi, sai kuma asirinsa a kama shi. Yayi sata a waje kaza ba a kama shi ba, a waje kaza ba a kama shi ba, saboda ba nan Allah ya kaddara za a kama shi ba, amma yana zuwa waje kaza can kuma sai a kama shi. Da haka an sa wa inda asirinsa zai toni din lokaci, ka'ida, an ƙayyade. To da haka komai na Allah yana da ka'ida, yana da lokaci. Kar mu yadda mu ƙure dama da Allah ya ba mu wajen saba masa ba tare da mun tuba ba, domin kada mummunar kaddara ta cin mana. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya a haka, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi wa la yuqda alayk, إنه لا يعز من عاديت ولا يضل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجا ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب وخطيئة ونتوب إليك. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين، وعافنا وعاف مبتلى المسلمين، وقد الدين عنا وعن جميع مدين المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.